Fiye da wata 2 kenan ɓarayi ke kewaye Saminaka ta Zaria. Abin nasu ma fa ya haɓaka, don kwanaki cikin wannan watan na Yulin 1956 an kwana ana ruwa. Ɓarayi kuma suka kwana suna bin gidajen jama'a. Sun saci kaya da dama. A nan Allah ya taimaki Tanko Tela da yake kayansa ba za su ɓata ba. Har sun waso gidan kaf sun jibge a zaure, sai kuma suka sake komawa cikin gidan. A nan fa aka yi dace, shi Tankon ya leƙo wani irin ruwan da ake yi, sai ya ga ruwan ƙatti a cikin gidansa. Ya yi wuf ya fito ya ce, "Kai ar suwaye?" Shi Tanko mutum ne mai zati da gaske ga ƙiba, ko da suka farga da surarsa sai suka sheƙa da gudu. Tanko na zuwa zaure sai ya ga duhu-duhu. Ya dunƙule hannunsa ya kai masa ƙulli, sai ya ji tabarmin hannu ne wanda ya saya. Da ya daɗa dubawa ya laluba sai ya ji ashe kayan gidan duk an maida su zaure. Sai ya kwashe kawai ya mayar gida. Ab shi kenan ranar wata Laraba suka zo da niyyar yi wa garin sukuwar sallah. Gaba ɗaya waɗansu ƙatti su tara suka shigo garin da la'asar. Da ganin su ko mai hankali duk ya san ba amintattu ne ba. Maraice na yi kamar abin an gama baki. Duk mai gida da samari sai makami da makami. Barci kuma kamar an cire shi. Afin fari sai aka hango wani cikin kasuwa ya kai ya komo. Nan da nan waɗansu suka kewaya, yana hango su sai ya nufi wajen wata mahaukaciya ya ƙwace zaninta. Kafin a yi haka ya zama na hannu. Can wajen ƙarfe 1:30 aka sake cafko guda yamma da kasuwa. Daga nan fa sai jama'a ta kasu, aka ritsa garin, a kai gwauro a kai mari. Ta haka ne waɗansu suka biyo hanyar jirgi, nan suka yi muwafaka suka cafke guda biyu. Huɗun nan da ake tuhuma da sace-sace su ne Garba Mamman, Babule, Garban Ƙofa da Buba Riruwan Kawo.